Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Tofa turƙashi batun kama Alasan Intinikar kan wasu bayanai da ya saki a cikin wannan mako da ya gabata, inda rahotanni da suke iske mu a yanzu haka mahukunta a jamhuriyar Nijar ɗin dai sun damƙe Alasan Intinikar ɗin, wanda tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa ne a jamhuriyar Nijar. To a yanzu haka dai bakin 'yan ƙasa ya buɗe, wanda al'umma ke ta hamdala akan wannan batu. Kamun da aka yi wa Alasan Intinikar ya jawo dai wata muhawara ta ɓarke a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka 'yan ƙasa ke tofa albarkacin bakinsu kamar yadda za ku ji yadda muhawarar ta ɓarke akan wannan lamari na kama Alasan Intinikar ɗin akan wasu batutuwa da ya saki a cikin wannan mako, wanda tun a baya dai Alasan Intinikar ɗin ya tsonewa al'ummar jamhuriyar Nijar idanu duba ga irin batutuwan da yake yi akan gwamnatin CNSP. To sai gashi a yanzu haka dai sai gwamnatin CNSP ɗin, hukumomin jamhuriyar Nijar sun yi ram da shi kamar yadda bayanai ke iske mu. To fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah kuma ya kawo ƙarshen munafukai da munafurcin su, ya kawo kuma ƙarshen masu zagon ƙasa a cikin wannan gwamnati ta CNSP. Mai sauraro, a yi sauraro lafiya. Sai dai kafin nan, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jama'a, muna muku duban gaisuwa da fata alkhairi. Yau muke samun labarin cewa hukumomi sun dakatar da Alhassan Intinikar, wato a Kalkasa, wanda yayi wani yake ta isar da wani sako ko kuma saƙonni, amma dai na je da suke na ƙarshe shine wanda kusan ya ɗan kace ce kuce a ƙasa. To mun samu labarin cewa yau hukumomi sun dakatar da shi, ba mu samu a majiya mai ƙarfi a hukumance ba ko kuma a gidajen jarida, amma dai ga bidiyon da ke yawo cewa yau hukumomi sun dakatar da shi bakin bisa hayya haka kamar saman circulation sun tafi da shi. To Allah Ubangiji ya sa akan wannan dalilin ne aka kama shi, kuma a hukunta shi in yana da laifi, kuma in bai da laifi abin da ya faɗa ba laifi ba ne ba, to Allah Ubangiji kuma ya kuɓutar da shi. Muna godiya sosai kuma da ya sa mana abin da muke kallo cewa ba daidai ba ne ba yana zuwa kusan daidai da abin da gwamnati take kallon ita ma ba daidai ba ne ba. Allah Ubangiji ka ƙara mana sani kaɗan ga abin da muka sani, wanda ba mu sani ba ka kawo wanda ba su da girman kai su sanar da mu shi. Mu kuma Allah ka rage mana girman kai sanin abin da ba mu sani ba. Allah ka zama da ƙasar mu lafiya. Ina muku fatan alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. CNSP muna muku godiya, muna ma duk gaba ɗaya mutanen CNSP kowa da kowa muna muku godiya alhamdulillah. Mun yarda cewa wallahi kun zo don saboda 'yan ƙasa. Mun yi imani da Allah kun zo saboda 'yan ƙasa. Gaskiya haka muke so. Mun sani dai wannan bawan Allah da aka ce muna mun ji an ce ya shiga hannu, to alhamdulillah Alhassan Itinikar shugaban farti a halaka ƙasa yake ko menene, mun ji an ce ya shiga hannu. To wannan dama mun yi bidiyo akan wannan abin, dan tun da muka gani mun san abin, wannan abin ya kai wurin da za a cewa an yi mai haka. Paske me yasa ni wannan magana? Mun ga wanda aka suka iko baya, mun ga yadda suka iko baya, yana kusa ga wanda shine adadi ya to ya ba da shawara. To amma yanzu bai yi a lokacin bai yi ba, duk abubuwan da suka faru a lokacin ba su yi magana ba. Amma a halin yanzu a kadar ne mai tumuji an ce wai kai ba journalist ba, kai ba wani abu cikin gwamnati ba, a ce wai sai inda matsala ta samu sannan ka da aka ce an kama yan ta'adda kwanaki Maradi, ba mu ji an ce ya ta yayi ma mutanen Maradi yayi godiya wannan magana ba, ya ce ya ji daɗi an yi wannan abin ba. Ga abubuwa suna faruwa na alheri, ba mu ji ya to yayi godiya na nuna cewa yana je ya ji daɗin wannan abu ba. Sai in shiri ya faru ƙasa sannan ka hito ka sheko ka tai kai tsaye kai magana, kai ka hito ka yada shiri akan ƙasar ka. To wannan kuma mu Nijar ɗin guda ce. Kai da adda takara kana dibin wai in an kare aka dawo siyasa ka aji takara, kai dan takara ne, sannan kai na gane ma ƙasar ka makasa, kai na gane ma shiri zuwa ƙasar ka. Kenan ba kai ba ƙasar ma kake yi ma ba, ba ruwanka da ƙasa ba, ƙasa kake wa ba, kana dai nema saboda aljihunka kawai. Ire-iren waɗanda mutane na muke gaya muku, waɗanda dama Allah Ubangiji ya samu yanzu mun ga huskokinsu na ainihi, huskokinsu yanzu na ainihin da muka gani. Tunda duk wanda ya ga ya rasa dibin shi kai, to in ana so Nijar ɗin gaba ɗaya ta taru ta yamuce, tunda shi dai ya rasa. Ire-iren su na ire-iren su mai dalili waɗanda abin da muka faɗin dama haka ne mun gani, kuma duk abin da muka gani akan su mun gane shi, mun ga ya za haka nan. Tunda su sun rasa, to an ana so kowa ya rasa. To Allah ya yi.
Abin da za mu gaya muku wannan, Allah ya yi duk aniyar daga mutum ta alheri zuwa ga Allah ya maimaita mashi. In ta alheri ta ita shari ce, Allah zai maimaita ma abinka. Tunda ku ba ku yarda da zaɓin Allah ba, ku kun gani tujur Allah ma ya iya gare ku. Tunda Allah ya mun kun zaɓi wance ne, mu da muka taru muka zaɓi ba su. To Allah ya hidda shi ya kama, Allah ya zaɓa mu da kanshi. Wancan mun zaɓi, Allah ya zaɓa mun nashi. Wani za mu bi? Sai mu bi zaɓi Allah ko? Kenan ku kun ga Allah bai iya ba, ku kuka iya. To an ku tabi ku. Kuma muna gaya muku har gobe hajjibi, har gobe hajjibi, wallahi muna addu'a duk wanda ada shari zuwa ƙasar Nijar, Allah mai da mai abin shi. Duk wanda zan shari yake zuwa ƙasar Nijar, Allah mai da mai abin shi. Makiya Allah, makiya, makiya ƙasa. Ku tuna na ƴaƴan ku na cikin ƙasar nan. Ƴaƴan ku suna cikin ƙasar nan. Ko waɗanda na Turai da kuka gani suna masu koma suna jawo ƙasashen gan amina mun shari duka. Duka ƴaƴan babu wanda arɗiyan ƙwarai cikin su. Duk an ka diba tun daga Macron, shi da annan yana ta kamo da faɗa cikin ƙasashen mu, Macron bai da ɗa ba, shi ma an aihe shi bai aihuwa ba. Kuma ga wancan zanzarci suke kai wani ya shige wancan shi ma na Ikran. Duka ire-iren su ne duka. Ƴan daudu ne suna annan suna takura ma ƙasashen gana mu na Afirka. Duka babu mai da cikin su. To duk ire-iren ku na, ire-iren ku na su mai su itinikar. Wallahi Allah ya hiku. Kai matsayinka na ɗan takara, matsayinka na ɗan takara, ɗan takara shugaban ƙasa. Wai kai na annan kana yawo kana nema maka shiri. Inda an kai alheri ba a ganin sai inda an kai shiri. To kar ka manta Allah ya hika.
Irin na babu gaira babu dalili. Suna cin zarafin mutane, suna azabtar da su, suna tozarta iyuci da mutuncin ɗan adam. Wanda ba mu sani ba, Bala Arabe ya mance cewa komin daren daɗewa wata rana wasu ne ba su ne ba, kuma sai PE na nan. Lokacin da shi ministan ya ɗau magana, ya yarda cewa gaskiya ana karya inda ba gaba, kuma ana aikata ba daidai ba. Kasancewar waɗannan sojoji angulu da kan shamuwa da ɗan kurkutun su Laminu sun tozarta ƙasa, kai sun ma sai da ƙasa. Dalili, sojojin haya waɗanga da suka kawo na Faganar, an zo an sa su cikin wurare da ke da kwai bayanan sirrin ƙasar mu ta Nijar, musamman ma DGSE sun kafa na'urorinsu. Yanzu Nijar tantarwai suke kallon ta. Babu yadda za a yi wani abu na asiri waɗanda waɗannan sojojin haya ba su san da shi ba. Abinda ake ce ma secret d'État yanzu babu shi cikin ƙasar mu ta Nijar. Shi yasa ai kuka gani Laminu baban yara ya fito yana gungun kari, yana faɗi, yana kara cewa ai su yanzu tare da sabbin iyayen gidansu suna da bayanan sirri, suna ganin asirin kowa har da wasu ƙasashe. In ana da hidda uwa ake, ƙasa ƙasa ce. Ƙasar da ba ta da sirri, shin ana mata zancen yancin kanta? Ba har da Rasha ba, da wasu sojojin haya ne wa aka zo aka mika musu asirin ƙasa cikin hannunsu. Yau inda akwai hankali gami da tunani, wani abu ko an ce mutum ya shi ba shi ne. Ƙasar ka ƙasar ka ce. Duk ƙasar da babu doka, to a tabbata babu ƙasa da wannan.
Bayan wata tiya akwai wata tata in ji ka. Kai to kai bayani sai ka gai. Kai to ka ce an kama Alkasan ga Intinikar a Kalkasa. Ka wuto ka ce Alasan Intinikar sun kama shi. Shine kake ta cewa suna yi ma mutane kamun walakanci. Ba ka iya faɗa ka nuna hujjar da ka saba nunawa in an kai hari ka ɗauko ɗan bidiyo illa ni kana nuna shi, amma cikin wanga ka kasa nuna ɗan bidiyo nan na Intinikar inda aka tsaida shi bakin hayya aka sauke shi, shine kake ta ɗin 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 baka son ka gai, sai ka hito ka gai wannan ɗan da kai sai ka gai cewa Intinikar an kama shi. Sannan magana ta biyu akan cewa da kake yi sirrin ƙasa, sai kai akwai wani wanda ya watsar da sirrin ƙasar Nijar kamar ka. Allah ya kwashe ma albarka mai dalili. In akwai wanda ya kwashe sirrin Nijar ko kuma secret defense cikin Nijar ya raba ma duniya shi, akwai sirrin da ko 'yan Nijar ba su san da shi ba, amma mai dalili sai da ka yada ma duniya duka ta san shi. Misali, 'yan jiragen ga da Amurka ta bamu guda uku, sai da ka gai Amurka ce, kuma ka gai adadin nawa ne aka bamu. Ka gai drone nawa ne Bazoum ya so daga Turki, kuma ka gai ina ne suke a shi cikin Nijar. Ka gai balande nawa ne aka kawo. Ka gai nawa ne aka kashe aka sayo su. Duka wannan ba sirrin defense, secret defense bane kake buɗe ba nan. Ha? Foton wurin sirri ne kake ɗauko, bidiyon shi ne kake ɗauka kana nuna ma duniya. Wurin da ko GPS ka shiga, Google Map, interdit ne, ba za ka ga wurin ba, sai dai ka ga zone secret. Amma kai dan kana da shi ka nuna ma duniya shi. A hakan ne wai kana son ka ɗauki mutane jahilai, ka ɗauki mutane wawaye, ba sa da suke yi ba, don kana mahaukaci an haɗa ka da mikro kawai baka san me ake faɗa cikin mikron ba, wai shine zaka ci sirrin ƙasa babu shi. Wani sirri ne baka tuna na Nijar ba? Wani abu ne wanda sojojin nan suka binne wanda ya shafi sirrin ƙasa ne wanda baka fito shi ka nuna ma duniya ba? Ba abin da za mu ci tsakaninmu da kai sai dai Allah ya isa. Gangawai ba gangawai, an gaishe ka. Gangawi, ko muke mu wani lokacin fa kurka yarra gaskiya muke faɗi. In kuna kallon kama abin da muke faɗa kiyayya ce, to wani lokacin kuma ku riƙa mana uzuri akan gaskiya. In kun ganta ku nuna ma cewa duniya gaskiya ce muka faɗa. Ba na tunanin kana ɗaya daga cikin mutanen da suke kallon intanet kar kama akan daidai suke akan abin da ya shi.
Duk da yana cikin hannun yanzu. Amma zan gwada ma wata hujja kana. Kai kana kallon cewa yayi daidai don ya nuna ma yan kamar gwada ma yan ƙasa ne yake yi su ga abin da ake yi. Kana ganin yayi daidai. Kamar mu zuwa bayanin gwada ma hujjar. Alasan Intinikar, ka san da cewa president ne na party mai neman kujerar shugabancin ƙasar Nijar wanda zai mulki ƙabilu na Nijar gaba ɗaya. Amma Alasan Intinikar di babin da ya rubuta saman Facebook ɗin shi jiya bayan yayi wannan post. Ya rubuta cewa shi bayan ɗan ƙasa ne, shi ɗan gida ne na ƙabila. Gashi nan dai ka karanta cewa wanda baya son ƙabila tai ba zai so ƙasa tai ba. Haka nan ne, wanda bai kishin ƙabila tai ba so aka ce ba, wanda bai kishin ƙabila tai ba zai so ƙasa tai ba, amma ba da shugaba ba. Saboda shi shugaba ba ƙabila tai zai riƙe shugabanci ba. Dan wallahi summa tallahi in lahira za a tai a dawo duniya, buzaye su kaɗai cikin Nijar ba su ba da shugaban ƙasa. Zabarma su kaɗai cikin Nijar ba su ba da shugaban ƙasa. Hillani su kaɗai cikin Nijar ba su ba da shugaban ƙasa. Hausawa su kaɗai cikin Nijar su zaɓe ka ba su isa su ɗora ka kan kujerar mulki. Dole sai wannan ƙabilu. Pardon, appel na samu. Ka gane gangawi abin da Intinikar yake gai, wai shi ne yake buga gaba. Wai in baka son kabilarka, in baka son kabilarka ba za ka taɓa son ƙasarka. Magana a Intinikar haka nan ne. Amma ga wanda ke son ya jagoranci al'ummar da ƙabilu sun bambanta, wagga magana haɗari ne a samu Alhassan Intinikar yana gayinta. Ba buzaye za su ɗauka ka ba ka zama shugaban ƙasa. Duk yadda buzaye ke son ka, in duka ce buzayen Nijar su haɗu, har buzun da ya armo bazabar ma a ce an baka watan bazabar ma, buzun da ya armo watan Hausa an baka ita ta zama cikin buzaye, wallahi ba su ɗora ka kan mulki. Ƙuri'unsu wallahi ba su baka ko 15% su kare. Kenan don haka gangawi wani lokaci in mun ga magana ku tsaya ku yi analysis kin tunanin ku, ku fassara ta yanda ya kamata a ce ta ɗauki hankali. Kamar Intinikar ba buzaye ba ne zai mulki cikin Nijar. Intinikar 'yan Nijar ne yake fata a ciwo ya zamo shugabansu. Hausawa na shi ne, Zabarmawa, Hillani, Bugaje, wane ne, kowa na shi ne. Amma nunawa yake wai a matsayin shi na shugaba. Yau da da Hausa ne yawan rubutu da duka social media ta ɗume akan abin da ga, amma mafi yawan ba mu san me wani abu suke rubuta ba, shi sa ba mu kawo kanmu ga abin da ake rubuta. Amma wagga magana da ya rubuta, wallahi shugaban da ke mulki ya nuna cewa shi bayan ɗan ƙasa ne yana kishin kabila ta. Kuma kamin a kashe buzaye jiya, dan duk wanda ya mun buzun da ya zo yin komantar na iskanci sai na ci buroban shi, ni ma buzu ne. Tambayan tewan babu wani zancen buzanci, c'est la vérité que je vous dis. Wanda za ta saka nan ya kula nan kalta ma wala tijikant na gida wata ma jaga Musa. Wanda ba ta yi shi ba, wanda ba ta yi mishi ba, ifa taqaddu wulli ta daga garwan Bangazi. Ku saurare ni da kyau, gaskiya nake ga muku. Intinikar an kashe mutane iri-iri cikin Nijar. In cewa shi sai kaman dirijan na gaske mai adalci wanda zai yi adalci ga wani talakawan shi. To yanda aka kashe wasu mutane baya wanda ba buzayen ba, yanda mun gan shi ya hito ya yi irin wanga bayanai ko irin wanga shige-shige, da mun gane cewa yau da ya hito kaman a ce mutum ya yi rawar banza ne, to ga rawa ta gaske ta zo mai amfanin shi. Amma wai har buga gaba shi kai wai an ɗan ke president wai na rubuta wai wanda bai so kabila ta ba ba zai so ƙasar shi ba. Ga shugaba akwai wanda zai iya ganin haka nan, son kabila daidai ne, son kabila daidai ne, amma ba ga shugaba ba ya wuto karara, ka bar shi a zuciyarka. Kishin su a aikace ne ake yin shi, ba a yin shi a bayyane, saboda zai sa wanda ba buzayen ba su ji cewa ba za ka yi musu adalci ba, tunda ka faɗa karara su ne naka, kuma su za ka fara kishi kamun ka so wasu. To wanda ba buzayen ba ba, gaskiya bana tunanin akwai ranar da za ta dawo in dai yan Nijar sun san abin da suke, wanda ba buzayen ba su kalli ƙuri'arsu su doka su baka, sai dai wanda zuciyarsu ta mutu ko kuma ba su fahimci abin da kake son faɗa ba. Gashi nan dai ba ni nan mai shari'a, abin da rubuta ne da kanshi Facebook saman kwantin shi, in ma ya goge shi mu muna da shi. Gashi nan zan ɗora muku shi ko karanta da kanku. Don haka sai ku riƙa yi ma kanku adalci, ku riƙa mana adalci. Mu buzaye ne, mu ma Hausa ce muke yi. In ba mu yi buzancin ba a mace mu buzaye ne. In ba mu yi buzancin ba, Hausa ce muke, kuma on est fier de ça. Muna jin daɗi in Allah ya sa muka ji zabarmanci mu yi shi, in muka ji fillanci mu yi shi, duk yaran da ya shigo buga shi muke. Babu wani cewa an gaba na ba wani gaba na. Wallahi yadda nake jin Hausa haka nan, na rantsi da Allah ba ni jin buzanci haka nan.
To wannan kenan. Mai sauraro, kaɗan daga cikin muhawarar da muka kawo muku wanda ta ɓarke tun bayan da rahotanni suke fita akan kama Alasan Intinikar da gwamnatin hukumomin jamhuriyar Nijar suka yi, wanda ake ta raɗe-raɗi akan wannan kamu da aka yi wa Alasan Intinikar tun bayan sakin Wasu bayanai da ya yi wanda ba su yi wa al'ummar Jamhuriyar Nijar daɗi ba da ma gwamnatin, kamar yadda kuka ji tun a baya. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya sake dafawa ya kuma shucewa gwamnatin Jamhuriyar Nijar gaba, ya kawo ƙarshen azzalumai da zaluncinsu, munafukai da munafurcinsu, masu zagon ƙasa da zagon ƙasansu. Allah ya mana maganinsu ya kuma zauna mana da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji tsokacinka, comment ɗinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.